Bayin Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, ku ji tsoron Allah. Annabi ya yi mana wasiya da mu kiyaye haƙoƙin iyalanmu. Yana ɗaya daga cikin wasiyar da Annabi ya yi ma al'ummar musulmai a wannan rana, yake cewa ku kiyaye haƙoƙin iyalanku. Istausu bin nisa'i khaira. Ina muku wasiya ga matayenku, ku kiyaye haƙoƙinsu, ku kula da haƙoƙinsu, domin Allah madaukakin sarki ya sanya su su zamanto bi ma'ana ƙarƙashin ku. Ku ba su haƙoƙinsu da Allah madaukakin sarki ya dora a kanku. Ƴaƴanku, ku kula da tarbiyyarsu, ku kula da sa su wajen malamai nagartattu, ku kula da koya musu addini, ku koyar da ƴaƴanku tarbiyya, sannan ku ba matayenku haƙoƙi. Wannan yana ɗaya daga cikin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mana a wannan rana. Kiyaye haƙoƙin juna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana wasiya mu kiyaye haƙoƙin juna, mu kiyaye mutuncin juna, mu kiyaye haƙoƙin juna, kada mu walakantar da juna, kada mu yi gaba da juna, kada mu yi kiyayya da juna, kada mu rinka yi ma juna hasada. Wannan yana ɗaya daga cikin wasiyar da Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana a wannan rana a daidai irin wannan lokaci. Inna dima'akum wa amwalakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha. Kada ku kashe ran da Allah ya haramtar da a kashe face sai da haƙƙi. Zubar da jinin ɗan uwa musulmi ko kisan kai yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunuban da Allah madaukakin sarki ya yi tsinuwa, ya yi la'anta, ya ce ya tsine ma duk mutumin da ya kashe musulmi da gangan. Allah yake cewa wa man yaqtula mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Allah ce duk wanda ya kashe musulmi da gangan ba bisa kuskure ba, Allah ya ce sakamakonsa shine wutar jahannama. Kuma sai Allah ce khalidan fiha, wannan zai dawwama a cikin wutan. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa albarka. Sai ya ce wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya yi mishi tanadin azaba mai radadi, azaba mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana la zawalud dunya, duniya ta gushe gaba ɗaya shi ya fi sauƙi wurin Allah sama da kisan rai mutum guda. A kashe mutanen duniya gaba ɗaya ya fi sauƙi wurin Allah sama da a kashe rai guda ba tare da haƙƙi ba. Annabi ya ga yadda al'umma ke girmama Ka'aba, yadda al'umma ke son Ka'aba, yadda al'umma ke ɗaga darajar Ka'aba. Annabi sai ya ga abun wa'azi da zai masa sahabbansa wa'azi. Yake cewa kun ga wannan gida, wannan ɗakin Allah da kuke girmamawa, to a rushe shi, Allah ya tahiyar da shi, shi ya fi alkhairi, shi ya fi soyuwa wurin Allah sama da a kashe ran mumuni guda ba tare da haƙƙi ba. Ku kiyaye haƙƙoƙin junanku, ku kiyaye mutuncin junanku, ku so junanku, ku ƙaunaci juna. Yana ɗaya daga cikin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana. Babu ƙabilanci, musulunci bai yarda da ƙabilanci ba. Sa Allah madaukakin sarki ya kira al'umma yake cewa ya ayyuhan nasu. Kaga Allah bai ce ya ayyuhan ladina amanu ba, dan a nuna ma mutanen duniya gaba ɗaya, da musulmai da kafirai, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, ku sani da cewa mu muka halicce ku, min zakarin.
Allah ya halicce mu daga babanmu Annabi Adam alaihi salam, wa untha, da kuma mammanmu ita ce Hawwa. Dukkanin al'ummar da muke gani cikin duniya, asalin halittar mu daga Annabi Adam alaihi salam da kuma matarsa Hawwa. Cewa waja'alnakum shu'uba, ya ku ku zamanto bi ma'ana yanki yanki, ga mutanen Najeriya, ga mutanen Niger, ga mutanen Chadi, ka sanya ku yanki yanki. Wa qaba'ila, kuma daga cikin yankunan nan sai Allah ya sanya ku ku zamanto kabila kabila. Cikin Niger ga kabila ta Buzaye, ga ta Hausawa, ga ta Zabarmawa, ga ta shine wa qaba'ila. Allah ya sanya ku ku zamanto kabila daban-daban. Sai Allah ya ce ni lita'arafu, lita'arafu, dan ku san juna, dan ku yi mu'amala da juna.
Mahallu shahid, sai Allah ke cewa inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafi soyuwan cikin ku shine wanda yake tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah. Idan ka yi sallah cikin jama'a, ga irin falala, ga irin darajar da za mu samu gaban Allah. Idan ka yi kyauta, ga irin ladar da za ka samu, kamar da Allah ke cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya aikin alkhairi guda, to Allah zai limka masa shi har zuwa 10. Ila adha'afin kathira, Allah na iya lillimkawa sama da bi ma'ana 10, limki ba limki. Amma kun san aikin haji, aikin haji shi bai da lada. Menene sakamakon aikin haji? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa aljanna. Shi sakamakon aikin haji shine aljanna kurum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hajja, duk wanda ya aikin haji, walam yarfus, bai yi arrafasu ba, walam yafsuq, bai yi alfusuq ba.
Raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, zai dawo gida, zai koma garin su, zai koma cikin gidan shi. Annabi ce kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Amma ya kuma mahajjata, ku sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wata ka'ida. Wata ka'ida ce? Shine Annabi ce man hajja, duk wanda ya aikin hajji, walam yarfus, bai yi arrafasu ba. Ma ma'ana arrafasu? Arrafasu shine malamai suke cewa aljima'u wa muqaddimatu. Duk mutumin da ya yi aikin hajji bai sadu da iyalin shi ba cikin aikin hajji, ko mutum ya sumbaci mace,
ko ya rungumanci mace, ko bi ma'ana ya yi wata ma'amala tsakanin mata da miji wadda bata kai ga saduwa ba, wannan tana daga cikin me? Yana ɗaya daga cikin mahazuratul ihram.
Allah, muna roƙonka ka amsa mana. Allah, ka amsa mana wannan ibada ta mu. Wannan roƙo da muke yi, Allah madaukakin sarki, ka amsa mana kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya muna alƙawari. Allah, ka yi mana alƙawari ta harshen manzanka da cewa in an roƙe ka za ka amsa. Allah, ka amsa mana. Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashen mu. Allah, ka haɗa kan al'ummar mutanen Niger. Allah, ka haɗa kan al'ummar mutanen Niger. Allah, ka sabkar da arzikinka a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah, ka ba mu cimaka mai albarka. Allah, ka amsa mana. Allah, ka shirya da shugabanninmu. Wannan shugabanni da ke mulki a wannan ƙasa tamu, Allah, ka kama hannayensu. Allah, ka sa hannayensu zamanto aikin alkhairi za su yi mana. Allah, ka shiryar da su kan abin da yake daidai, abin da zai amfani talakawa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا